To a cikin wannan kalmar annaha khalatuhu min ar-rida'a, akwai inda aka ce ta shayar da shi ko ta rene shi yana yaro? Muna bin ka bashin kalmar nan fa, sai ka zo da ita fa, sai fa ka zo da ita. Ka ce ta rene shi yana yaro. Da Allah a tambayen mana Malam Lawal, sai ya kawo mana inda ta ce, inda karatu ya ce ta reni manzan Allah, Ummu Haramin ta reni manzan Allah yana yaro. A tambayen mana shi, sai ya kawo mana wurin. A tsare shi ya kawo mana. Da Allah ku ta aika masa tambaya har ya kawo mana wurin a karance, a ilmance. Amma dai nan yanzu maganan farko, abinda aka ce annaha khalatuhu min ar-rida'a, yar uwar mahaifiyar shi ce ta shayarwa, wanda ita ma wannan nace zan yi raddin ta, bai inganta ba. Kawai faɗanta kawai aka yi, amma bai inganta ba. So sai ya kawo mana wancan din.
Shayarwa, duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, ko mun girman ka, ko a ina ka?
To kwantawa a jikin shi ma za mu ji inda ya mata wata fassarar. Za mu ji shin akwai wannan lafazin shi ma, ku tsare mana shi, ku tambaye shi ina aka kawo lafazi karara a cikin dukkan ruwayoyin hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a cikin Ummu Haram. A kawo mana, ya kawo mana, za mu ji inda ya fasara da kwantawar. Sai ku tambaye shi, daman a Larabci duk inda aka faɗa ana nufin kwantawa ne kenan.
Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan nema, kana yadkhulu indaha, annabi yake zuwa wajenta, wa ya amalu indaha, yake yi sakewa a wajenta, yayi abubuwa, wa ya namu fi hijriha, yayi bacci har akan cinyarta.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, waya namu fi hijriha, waya namu fi hujriha, waya namu fi hijriha, waya namu fi hujriha. Ina ta maimaita da bambancin wasali dan ku ji. Dan Allah, dan Annabi, hujr yana nufin cinya, kuma yanzu fi ita za ta yi ta'addi cewa a kai, ko da ya fassara ta da cinya misali, ina ya zo? Da fa ya kamata a ce waya namu ala fakhidhiha, shine ya kwanta a cinyarta. Amma fa waya namu fi fa waya namu fi hujriha, kai ka ce baka san kalmar hujratu ba, baka san wannan ba. Amma yanzu fi ɗin nan ita ta baka fasarin waya namu fi hijriha, waya namu fi hijriha, kamar yadda ka faɗa, shi yake nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan cinyarta. Ku tambaye mana na samu wannan fasara, ku tambaye shi dan Allah, dan Annabi. Mu ci gaba. To wannan shine kuskuren da nake faɗa, amma dai mu ci gaba, mu ci gaba.
Amma saboda tsinannu ne, ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana.
To shikenan, idan kalmar maganar da ta tabbata ta annabi a canza ma'ana shine sifar tsinuwa, to yanzu wannan sifar ta tsinuwa, ni ba zan ce ma tsinanne ba, amma ta fi kama da kai wannan sifar ta tsinuwa, saboda ba wai annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ma dan ka yi wa annabi batanci, dan duka waɗannan alfaz ɗin babu zancen manzan Allah a ciki. Manzan Allah ya je gidan Ummu Haram, maganan Anas bin Malik ce. Ta shayar da shi, ta ciyar da shi, ya yi bacci. Ko dai a wasu ruwayoyin maganar Anas ibn Malikin ce wanda ya ruwaya daga wajen shi ke hakaitarwa, ko kuma maganar Ummu Haramin ce shi Anas ibn Malikin din yake hakaitarwa. Da haka zai iya yiwuwa duka waɗannan, kuma dukan alfas din sun zo da waɗannan ma'anonin. Amma fa har yanzu ma ba maganar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma Bukharin da Anas ibn Malikin din da ita Ummu Haramin din duk ka canza musu magana kawai dan ka liƙa wa Annabi alaihi salatu wasallam magana da babu ita aslan, babu ita aslan, ba inda ta zo. Muje.
Da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin wab yab babarsa, za ka yi masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun annabi kuke musu wannan sharrin? Mutanen banza lalatattu. Kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku, kun haifu, ba zage zage za ku rinƙa yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta, littattafai za ku ɗauko, amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata 'yan tasha suna zagin malaman musulunci. To ba ma tsoron ku. In kun ce kuli, mun ce cas. Alƙadi Iyad ya ci gaba da cewa wa ƙala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa. Auli.
To, a nan.
An kawo wata magana ɗaya, na taɓa faɗa rana ce da ya wuce a karatun Ashifa, na ce shi matsalar wannan hadisin, idan ka shige shi, karo ɗin da za ka yi ta samu tsakanin wakila wakila ɗin kaɗai zai sanya maka shakku. Yanzu nan ya kawo ya ce an ce khalatuhu min raba'a, an kuma dawo an ce a'a, min abihi ce. Kaga karo ne fa. To mu ci gaba, duka waɗannan abubuwan za ka ga inda za su tike. Inda dai za su tike shine kawai rashin tabbas. Ana so ne a tabbatar da wani abu saboda wani ta'awili da ake so a yi wa hadisin. Ya habbaza da ta'awilin ma ya zaunar da hadisin, fa bihi wa ni'ima. To ta'awilin ya ki zama balle zaunar da hadisin. Ta'awilin ya ki zama balle zaunar da hadisin, shi ya sanya aka yi ta cin karo. Amma dai mu je mu ci gaba.
Sa ce ta wajen mahaifinsa, auli jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan Annabi, min Banin Najjari, daga kabilar Banun Najjari ne yan Madina. Da haka wannan ita ce Ummu Haramun da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce Annabi kaza kaza, an ce Annabi kaza kaza.
To yanzu mu kaddara nan, mu kaddara cewa hala shi ce. Kaga magana uku aka kawo: an ce yar uwar mahaifiyar shi ce ta shayarwa, aka dawo aka ce yar uwar baban shi ce ta shayarwa, aka dawo aka ce a'a, yar uwar kakan shi Abdul Muttalib ta shayarwa. Duka za mu zo mu bi abin a hankali, mu karanta shi mu ji. Allah iya mana. Kaga ko daga nan yanzu, ko ban ce komi ba, al'ummar musulmi kun fahimci akwai contemplation a cikin abubuwan. A buga can wakila wakila, to wanne za a kama? Dole sai an tabbatar da ɗaya sannan a yi magana akai. Yar uwar mahaifiyar shi ce ta shayarwa, ta yaya? Yar uwar baban shi ce ta shayarwa, ta yaya? Yar uwar kakan shi ce Abdul Muttalib, saboda Abdul Muttalib an haife shi a nan. Yes, haka nan ne. Amma yanzu yar uwar Abdul Muttalib, kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce baban kakan shi, ko waɗannan ɗin, idan aka yo can yar uwar babar kakan manzan Allah sai ta haifi ɗiya, ɗiyar ta haifi ɗiya, ɗiyar ta haifi ɗiya, har yanzu wannan tahrim ɗin yana nan? Har yanzu wannan muharramancin yana nan da ake magana aka ɗaukar Allah? Har yanzu yana nan? Ba fa ita ba, ‘yar uwarta ta haifi ɗiya, ita ma ɗiyar ta haifi ɗiya ko ta haifi ɗa, ita ma ɗiyar ko ɗa ta haifi ɗiya ko ta haifi ɗa, har yanzu wannan muharramancin yana nan a irin karatunka? To ai ko can aka koma, irin fa hu'ula din ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa Adu ibn Abi Waqqas, yana ce masa khaluhu, amma khal ne kawai na cewa a dangin iyaye Banu Zuhra ne, mahaifiyar shi ma haka. Shi ne kawai abin da dalili, amma ba su da nasaba, ba su da nasaba. Malamai sun tabbatar da wannan karatun gata malam. Amma dai muje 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 muje.